Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Canja jaruman cikin shirin Gidan Sarauta ya ƙara tabbatar muku da cewa wannan shahararren shiri mai suna Gidan Sarauta zai ci gaba da zuwan muku a duk satin da ya gabata, inda a yanzu ne dai muka shigo watan da za a ci gaba da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. Babu shakka canza jaruman wannan shiri ya yi matuƙar ɗaukar hankalin masu bibiyar wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta, inda mutane da dama mukan karɓi comment ɗinku da kuma ra'ayoyinku, wanda muka tabbatarwa da masu sauraronmu za mu rinƙa bayyano ra'ayoyin jama'a wanda suke furtawa akan wannan shahararren shiri mai dogon zango. To masu sauraro, kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Gidan Sarauta, wanda zai rinƙa zuwan muku a duk ƙarshen mako a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da rahoton ra'ayoyin mutane game da wannan canjin jaruman da aka yi. Shin wannan canjin jaruman da aka yi ya dace a yi shi ko kuma dai bai dace a yi shi ba? To dai za ku ji ra'ayoyin mutane daban-daban da kuma kala-kala yadda abubuwan suke tafiya. To idan masu sauraro ba su manta ba, akwai jarumi Prince Bello, wanda da shi da ƙaninsa wato Mu'azzam, wanda kuka fi saninsa da Umar M. Sharif, wanda mutane da dama a da dai sun san shahararren mawaƙi ne, amma kuma a yanzu ya dawo jarumin cikin shirin fim ɗin Gidan Sarauta, da kuma wato Mu'azzam, shi ma dai shahararren mawaƙi ne a ɓangaren Kannywood. Shi ma haka zalika a yanzu dai ya dawo fitaccen jarumi a cikin shirin Gidan Sarauta. To a yanzu haka dai mutane da dama sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan canjin da aka yi, inda aka samu wato Yarima Sultan, inda Yarima Sultan shi ne dai wanda ya wakilci wato Prince Bello. Babu shakka mutane da dama sun bayyana ra'ayoyinsu game da Yarima Sultan, inda wasu daga ciki suke bayyana haka cewa Yarima Sultan sai ya fi wato Prince Bello iya acting da kuma jan hankalin masu kallo. Inda mutane da dama dai sun dangwala wa Yarima Sultan wajen iya acting da kuma jan hankalin mutane da ƙara so season ya ƙara ɗaukaka, duk dai a cikin wannan ƙayatacciyar shiri. To babu shakka mutane sun yi farin cikin ganin canjin nan da suka samu, ganin cewa wannan shahararren shiri zai ƙara nisa da kuma ƙara ƙayatar da masu kallo da kuma ƙara kwaɗayin sa cewa za a kalli wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta.